Thank you for joining us tonight on another episode of our weekly news review. As always, we highlight to you the major activities that happened during the week. With me, Aisha Abdullahi Aminu. On the week under review, we reported to you that the Sokoto State government has been commended by development partners for its improved statistics in the fight against polio eradication in the state. This commendation was made during the monthly task force meeting on polio eradication and routine immunization, chaired by the Deputy Governor of Sokoto State, Engineer Idris Mohammed Gobir. The report. While chairing the meeting, the Deputy Governor and Chairman of the Committee on Polio Eradication, Engineer Idris Mohammed Gobir, said that the latest update on polio and routine immunization indicates that the state has taken significant steps towards eradicating the menace. He emphasized the need for the Ministry of Health to collaborate closely with local government chairmen to address existing challenges, particularly at the grassroots level.
We have to make sure that people that handling our citizens, they are professional, they are up to the task of handling issues, you understand? And the same thing when it comes to exercise, we need people who are competent so that at least we have a very good record, we have a very sound job, you understand, so as we have a very nice citizens in our state.
In his remarks, the Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, reaffirmed the ministry's commitment to successful implementation of polio eradication and routine immunization programs in the state. He added that the ministry will continue to ensure the availability of essential equipment and adequate manpower, noting that additional midwives have been recruited to reduce maternal and child mortality rates across the state.
The task force also reviewed the performances of the local governments, where over 19 of them, almost 19 local government, passed the immunization rate, because the national target indicate or provide any local government that score less than 95% did not pass.
The commissioner further noted that the successes recorded so far were achieved through collaboration between the Ministry of Health, its agencies, and various development partners. In their remarks, representatives from the World Health Organization, UNICEF, AFENET, the Sultanate Council, and the district heads of Shuni and Bodinga commended the state government's efforts towards making Sokoto a polio-free state. The meeting was attended by the Special Advisor, Sokoto State Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bello Muhammad Marnona, the Acting Executive Secretary of the agency, Dr. Bilyaminu Yari Sifawa, development partners and directors from the State Ministry of Health and its agencies. On the week, we also reported to you that the Emir of Bakura in Zamfara State, Alhaji Bello Sani Anka, said Sokoto State is on the right track to record massive transformation synonymous with that of the Second Republic era under the governor of Old Sokoto State, Shehu Muhammad Kangiwa. He made the remarks when he received Governor Ahmad Aliyu at his Sokoto residence on a courtesy visit. Nasir Abubakar Kiri reports.
The governor's visit underscores his desire to aggregate ideas and fatherly advice from the elder statesmen in line with his open-door policy. The monarch, who doubled as Sarkin Burmen Bakura, boasted that the achievements of the Ahmad Aliyu-led administration reminded him of late Shehu Muhammad Kangiwa, who transformed the old Sokoto State within a short period of time. He described the position of a governor as prestigious, but also involves many challenges and criticism that need careful measures to address them. The emir also lauded the APC leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, for his fatherly advice and guidance to the present administration, which is yielding a positive result. Speaking earlier, Governor Ahmad Aliyu described Emir Alhaji Bello Sani Anka as a respected elder statesman whose advice and prayers continue to illuminate his administration. Governor Aliyu also maintained that there are many lessons to learn from his life as a civil servant and monarch who dedicated his life to serving his people and the nation as a whole. The governor was accompanied during the visit By the former Deputy Governor of the state, Barrister Mukhtar Shehu Shagari, Speaker, Sokoto State House of Assembly Tukur Bala Bodinga, his deputy Kabiru Ibrahim Kwari, Majority Leader Bello Idris, APC Chieftain Malami Dan Isha'i, Commissioner for Skills Acquisition Abba Mu'alledi, Commissioner for Water Resources Aminu Abdullahi Iya, among others. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
During the week under review, we also reported to you that the Sokoto State House of Assembly has urged the state government to commence the construction of a 10-kilometer route along the Sokoto-Argungu main road linking Kufar Zumu, Sire and Kuyo towns, all in Yabo Local Government Area. The call forwarded a motion presented by the member representing Yabo constituency, Honorable Abubakar Shehu Yabo, during the House plenary and seconded by Honorable Aliyu Usman Lumu, member representing Tangaza constituency. Our legislative correspondent Jamilu Musa Maishanu has the details.
In his presentation, Honorable Abubakar Shehu Yabo emphasized the vital role of quality road infrastructure in promoting socio-economic development. He expressed concern over the deplorable condition of the 10-kilometer road, which he said had been severely affected by two large streams cutting across it, making the transportation of goods and services extremely difficult. The lawmaker explained that the affected communities are predominantly producing various cash crops that are transported by road to major markets. Supporting the motion, Honorable Bashar Isa Jabo, member representing Tambuwal East constituency, noted that constructing the road will not only enhance trade and agriculture but also improve access to education and health facilities for residents of the affected communities.
The reason why I presented this motion is due to a series of complaints I received from the community of Kufan Sire and Koyo.
After deliberation, the Speaker, Honorable Tukur Bala Bodinga, announced the House resolution urging the state government to give urgent attention to the construction of the 10-kilometer road to ease the hardship faced by the people of Yabo Local Government Area. In another development, the Speaker, Honorable Tukur Bala Bodinga, decorated Commandant of the Security Squad of the House, Sanusi Umar, with the new rank of Assistant Superintendent of Police 1. He congratulated the officer for his achievement and commended President Bola Ahmed Tinubu, the Inspector General of Police, and Governor Ahmad Aliyu Sokoto for their continuous support to security personnel in the state. The Speaker further urged the newly promoted officer to remain dedicated to his duties and continue to uphold professionalism in the discharge of his responsibilities. Jamilu Musa Maishanu from Sokoto State House of Assembly, Alu TV News.
On the week under review, we also reported to you that the Sokoto State government has intensified efforts on the inspection of the ongoing renovation project at general hospitals across the state, reaffirming its commitment to improving healthcare delivery. During the visit to the general hospitals in Kebbe Local Government and Dogondaji in Tambuwal Local Government, the Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, represented by Bashir Bello, noted that the Kebbe General Hospital has been fully renovated and will soon be handed over for public use. Health correspondent report. The inspection of ongoing renovation project at various general hospitals across Sokoto State has continued as part of the state government's commitment to improving healthcare delivery. The Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, who was represented by the Director of Administration in the ministry, Bashir Bello, visited the General Hospital Kebbe to assess the level of work executed so far. The facility, which was approved for total renovation, has now been completed and will soon be handed over to the Ministry of Health and the host community for continued healthcare service delivery. During the visit, the director expressed satisfaction with the quality and progress of the renovation work, commending the contractor for adhering to the approved standards and timelines.
Similarly, in line with the Commissioner's directives, the director also inspected the ongoing renovation works at the General Hospital Dogon Daji and expressed delight at the level of progress recorded. He noted that he was satisfied with the pace and quality of work at both facilities and praised the contractors for their commitment to meeting the standards set by the monitoring committee.
As you see us here, we have been here for almost several times, together with our engineers from Ministry of Works. We have been supervising both the main general hospital as well as staff quarters, reservoir, borehole, mortuary, and all other, including gate house.
Also speaking, the representative of the Ministry of Works, Architect Abubakar Muhammad Kasarawa, commended the contractors for strictly adhering to the bill of quantity provided by the ministry.
So as we normally used to come to visit the work and supervise it, so the work is standard. The contractor has followed all the procedure that he's supposed to follow, and the work is okay, alhamdulillah. He is part of those people that finished the work in time.
Still on the week, we brought to you that the Sokoto State Government is set to officially hand over the Sokoto Central Market to contractors for the commencement of its reconstruction on Monday. The State Commissioner for Lands and Housing, Barrister Nasir Aliyu Dantsoho, disclosed this during an inspection visit to the site of the burnt market to see the level of the ongoing site clearance ahead of the submission of the market to contractors. Aminu Al-Husseini Amanawa will tell us more.
During the visit, the State Commissioner, Ministry for Lands and Housing, Barrister Nasir Ali Dantsoho, said the ongoing clearing exercise is being carried out in preparation for the formal handover to the contractors.
We made a promise that by the end of October, today we are 6th or 7th of November, and contracts are being issued to deserving contractors. But in order to ensure speediness of the job of the contractors, we are clearing all sites of this Sokoto Central Market that is affected by the reconstruction, so that by Monday when contractors resumes.
Barrister Dantsoho explained that the reconstruction of the market is in line with Governor Ahmad Aliyu's commitment to revitalizing the state commercial infrastructure and supporting the business community affected by the tragic fire incident. Barrister Dantsoho reaffirmed the government's commitment to rebuilding the market to modern standards, to ensuring improved safety and better facilities for traders and customers alike. The commissioner also directed traders operating along major roads within the affected section of the market to vacate the area immediately, saying the evacuation will enable contractors to access the site and carry out the reconstruction work effectively without obstruction.
But we have given order to the management of the market to make sure that each and every substructure that is here is evacuated to allow the contractors to move to site immediately.
The commissioner also urged traders and residents of Sokoto to continue to cooperate with the government, assuring them that the project will be completed within the stipulated time frame and to a high standard of quality. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
We also brought to you that the Sokoto East Monitoring Committee for Local Government Development Project has commenced the second phase of its inspection visit to Gada Local Government Area. Our correspondent Rabiu Abdullahi Wakili reported that the delegation was led by the committee chairman, Muhammad Bello Nagwari. His report.
Highlighting the visit, the chairman of the committee, Muhammadu Bello Nagwari, stated that the initial visit had yielded positive result as the contractor who had earlier suspended the construction of the school at Kadao town has now nearly completed it. He emphasized the significance and the impact of the project to the community. The chairman also expressed satisfaction with the construction of the embankment wall at the Kaffa town, noting that before the execution of the project, the community had suffered severely from flooding. However, with the completion of the embankment, flooding in Kaffa town has now become a thing of the past.
He further explained that during a previous inspection visit to the renovation site of the Gada Local Government Lodge, they were informed that the work had not commenced due to military restrictions in the area, but during the inspection, the project had already begun, showing clear indications that it would be of higher quality.
The director works is with us, the councillor is also with us, and they promise to implement those advices given by our experts, engineers that are with us. And we hope when next we come to revisit the area, we will see the work being done as advised.
He also called on the local government authorities to closely monitor the projects and ensure that they are executed in accordance with specifications. The Gada local government chairman, Zayano Barogada, commended the Sokoto State government for its commitment to enhancing the well-being of people. He also expressed appreciation to the committee for taking time to inspect the ongoing projects in his local government, describing them as giant strides. Barrow also pledged his continued support to the Sokoto State government for all its effort toward promoting good governance across the state. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Still on the week, we also reported to you that Usmanu Danfodiyo University Sokoto has reaffirmed its commitment to strengthening collaboration with the Nigerian Institute of Public Relations, Sokoto State Chapter, in a bid to promote professionalism in communication and public engagement. The Vice Chancellor of the university, Professor Bashir Garba, made this known while receiving the executive members of the NIPR Sokoto State Chapter during a courtesy visit to his office. Aminu Al-Husseini Amanawa has the rest of the story.
The visit was aimed at fostering a stronger relationship between the institute and the university, with a focus on collaboration and mutual benefit. Receiving members of the Nigerian Institute of Public Relations on a courtesy visit, the Vice Chancellor, Professor Bashir Garba, expressed the institute's dedication to promoting ethics and professionalism in communication.
As a university, our mandate is to encourage teaching, research, and community service. So most of the activities of your institute tie to these three activities or the core mandate of the university, and we are very much willing to cooperate.
He further disclosed that the university plans to upgrade the Department of Mass Communication into a full-fledged faculty of communication equipped with modern facilities to enhance teaching, research and professional training. Earlier, the state chairman of the Nigerian Institute of Public Relations, Muhammad Sada Suleiman, saw collaboration in training, research, publications, and membership development, emphasizing the institute's role in fostering mutual understanding and effective human relations.
We are confident that collaboration and partnership will perfectly align with your leadership style. Staff development and student growth are among your top priorities. Our investment in professional development aligns with the cardinal objectives of your great university.
The visit marked a new phase of partnership between Usmanu Danfodiyo University and Nigerian Institute of Public Relations, aimed at strengthening public relations practice in Sokoto State. Aminu Alusen Amanawa reporting for Alu TV News.
Well, thank you, Aminu. And now on the week, we also reported to you that development is taking shape in Sokoto North Local Government, where major projects are transforming communities across all 11 wards of the area. The initiative, driven by the local government chairman, Honorable Jamilu Umar Gosta, is boosting infrastructure in line with Governor Ahmad Aliyu Sokoto's vision for a developed Sokoto City. Naziri Alhaji Sani visited Waziri A, B, C, and Magajin Rafi wards, where the project is currently ongoing. Now reports.
The project is currently being executed in four wards in the area. In each ward, stakeholders are tasked with identifying the areas most in need of roads, drainage channels and culverts. During Alu TV News visit to Waziri C ward, young people were seen participating in the construction work Which serve as a timely source of income for youth in the area. In an interview with the engineer handling the project said that the road and drainage construction has been carried out to modern quality standards, ensuring durability for up to 20 years. He added that Chairman Jamil Umar Gosta has made arrangement for the execution of similar cement concrete roads across all 11 wards to ensure that every community within Sokoto North local government receive its deserved development. Elders across various wards expressed that the project execution was long overdue and commended Honorable Jamil Umar Gosta for his foresight in driving Sokoto North development. They also acknowledged the commitment of Governor Ahmad Aliyu Sokoto to transforming Sokoto State within 2 years. Across all the areas visited, residents expressed their determination to safeguard the project judiciously. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Thank you, Naziru, for this report. And with that, we've come to the end of this week's weekly news review. On behalf of the news producer and production team, I am Aisha Abdullahi Aminu saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Bye-bye.
Masu kallo, barka da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman inda muke kawo muku bitar labaran muhimman ababen da suka faru a makon da ke shuɗewa daga nan gidan talabijin na Alu tare da ni Abdulrashid Wadata Buhari da nake jagorantar wannan shirin. Ta a wannan makon ma mun labarto muku cewar abokan hulɗa da ma ƙungiyoyin ci gaba sun jinjina wa gwamnatin jihar Sokoto bisa ƙoƙarin da take yi wurin ganin cewa an kawar da cutar shan inna a faɗin jihar Sokoto. Wannan kuwa yana zuwa ne a lokacin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya jagoranci wani zama na musamman da abokan hulɗar domin bita akan sha'anin cutar shan inna, wato polio, a jihar Sokoto. Wakiliyar mu a ɓangaren lafiya Aisha Abdullahi Aminu ta halarci taron kuma tana da ƙarashin wannan rahoton.
A yayin da yake jagorantar taron, mataimakin gwamna kuma shugaban kwamitin yaƙi da cutar shan inna, Injiniya Idris Muhammad Gobir, ya bayyana cewa sabbin bayanan da aka samu kan cutar shan inna da kuma rigakafi na nuna cewa jihar ta samu gagarumar nasara wajen kawo ƙarshen wannan matsalar. Ya jaddada buƙatar ma'aikatar lafiya da ta yi aiki tare da shugabannin ƙananan hukumomi domin shawo kan ƙalubale da ake fuskanta, musamman a matakin ƙananan hukumomi da yankunan karkara. A nasa jawabin, Kwamishinan Lafiya na Jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, ya sake nanata ƙudurin ma'aikatar na tabbatar da nasarar aiwatar da shirye-shiryen kawar da cutar shan inna da kuma ci gaba da rigakafin yara a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa ma'aikatar za ta ci gaba da tabbatar da samuwar kayan aiki na zamani da isassun ma'aikata, inda ya bayyana cewa an ɗauki ƙarin ungozoma domin rage mace-mace tsakanin mata masu juna biyu da jarirai a jihar.
Mun wuce ma abin da muka ƙudurta mu samu, inda muka ƙudurta cewa za a yi ma yaro 1,400,000 a kan wannan issue na immunization, amma fiye da yaro 1,500,000 aka yi ma.
Kwamishinan ya kuma bayyana cewa nasarorin da aka samu zuwa yanzu sun samo asali ne daga haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar lafiya, hukumominta da kuma ƙungiyoyin tallafawa daban-daban. A nasu ɓangaren, wakilai daga hukumomin WHO, UNICEF, AFENET, wakili daga Majalisar Sarkin Musulmi, sarakunan Shuni da Bodinga sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar wajen ganin an kawar da cutar shan inna gaba ɗaya a jihar. Taron ya samu halartar mai baiwa gwamna shawara na musamman a hukumar kula da lafiya matakin farko, Dr. Bello Muhammad Marnona, muƙaddashin sakataren zartarwa na hukumar, Dr. Bilyamin Yari Sifawa, wakilan ƙungiyoyin tallafawa da daraktoci daga ma'aikatar lafiya da hukumomi na jihar. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To a nan ma mun labarto muku cewar Sarkin Bakura ta jihar Zamfara, Alhaji Bello Sani Anka, ya yi jinjina zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto Ahmed Aliyu, inda yake bayyana cewa jihar Sokoto kuwa tana ci gaba da bunƙasa tare da samun gagarumin ci gaba wanda ya daidai da lokacin da shugaba Shehu Muhammad Kangiwa yake jagorantar wannan jihar. Wannan kuwa yana zuwa ne a lokacin da gwamna ya kai masa ziyara a gidansa. Wakilinmu na fadar gwamnati Nasir Abubakar Kiri yana da ƙarashin wannan rahoton.
Ziyarar da gwamnan ya kai wa basarake na nuna da irin manufarsa ta samun shawarwari kuma tabarruki na magabata daidai da muradin gwamnatinsa na shigo da kowa da kowa domin ciyar da ita a gaba. Sarkin, wanda har ila yau shine Sarkin Burmin Bakura, ya bayyana cewa irin ci gaban da gwamnatin Ahmad Aliyu ta samu a cikin ƙanƙanin lokaci ya tunatar da shi makamancinsa da aka samu a ƙarƙashin tsohon gwamnan tsohuwar jihar Sokoto, Marigayi Shehu Muhammad Kangiwa, wanda ya kawo gagarumin ci gaba a cikin ƙanƙanin lokaci.
Lokaci ne mai wahala don yadda Najeriya take yanzu, sai dai a toshe kunnuwa, don duk yadda kake abubuwan alheri za ka yi ta jin wasu kuma na suka, wasu na zagi. Shi shugabanci dama dai Allah ya ba da shi, ba a damuwa irin sukar da mutane ke yi. Inda dai za a yi lokacin da duk aka ji suka, a tsaya a auna a gani sukar akwai ƙanshin gaskiya a cikinta, in akwai a yi gyara.
Haka zalika ya bayyana matsayin gwamna a zaman mukami wanda duk da kimarsa yake tattare da ƙalubale iri daban-daban wanda ke buƙatar ɗaukar matakai a tsanake domin shawo kansu. Kazalika sarkin ya yaba wa jigon APC na jihar nan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, akan yadda yake ci gaba da bayar da shawarwari nagartacci ga da kuma lura da wannan gwamnati, wanda shine sirrin nasarorin da take samu ya zuwa yanzu. Da yake jawabi tun farko, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana mai martaba Sarkin Bakura Alhaji Bello Sani Anka a zaman dattijon ƙasa da ake matuƙar mutuntawa, wanda shawarwari da addu'o'insa ke ci gaba da haskaka gwamnatinsa.
Idan aka yi la'akari ga wuraren da an ka fito, musamman lokacin da ana haɗe da jihar Sokoto da jihar Zamfara da kuma Kebbi, aka dibi abubuwan da ke faruwa yanzu, ba ƙaramin darasi ake iya ɗauka hannunsu ba. Sun ga abubuwa da dama waɗanda idan suka faɗe su yanzu, akwai wuraren da muka ganin ba ma ko aiki aka yi ba, saboda abubuwa sun canza, abubuwa sun tafi. Ko mu da an ka yi shekaran jiya, shekaran jiya tare da mu lokacin da yana kwamishina na Sarkin Yamma, lokacin da su mai girma Yariman Bakura na gwamna, to ko mu yanzu muna ganin wasu abubuwa da ake yi a matsayin na gwamnati, in ga wasa ta ake yi, ba aiki ake yi ba. Amma haka Allah ke juya zamani yake so bisa ga nashi da lallai da ganin damarsa, waɗanda ba a son a yi tambaya a gare su, saboda shi ka yin yadda ya so.
Gwamna Aliyu haka ma ya jaddada cewa Akwai darussa da dama da za a iya amfana da su daga rayuwar basaraken a tun lokacin da yake matsayin ma'aikacin gwamnati da ma lokacin da ya ɗare sarauta, wanda ya ce ya sadaukar da ɗaukacin rayuwarsa wurin yi wa jama'arsa hidima da ma ƙasa baki ɗaya. Yayin ziyarar, Gwamna Ahmad Aliyu yana tare da rakiyar tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Barista Muktar Shehu Shagari, kakakin majalisar dokoki ta jiha Tukur Bala Bodinga, mataimakinsa Kabiru Ibrahim Kwari, shugaban masu rinjaye na majalisar Bello Idris, kusa a jam'iyyar APC a jihar Sokoto Malami Dan Isha'i, da kwamishinan ma'aikatar horas da sana'o'in hannu Abba Mu'alledi, da takwaran aikinsa na ma'aikatar albarkatun ruwa ta jiha Aminu Abdullahi Iya, da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To idan muka waiwaya a zauren majalisar dokoki kuwa, mun labartar muku cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta soma shimfiɗa wani titi mai kilomita 10 wanda ya haɗa Sokoto da Argungu da ma wasu garuruwa da ke ƙaramar hukumar mulkin Yabo domin ƙara bunƙasa sha'anin jin daɗin rayuwa da ma bunƙasa tattalin arziki a jihar, inda ɗan majalisar yankin Alhaji Abubakar Shehu Yabo shi ne ya yi kira a lokacin da majalisar take gabatar da zamanta. Wakilinmu na zauren majalisar dokoki Jamilu Musa Mai Shanu yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisa Honorable Abubakar Shehu Yabo ya jaddada muhimmancin ingantattun hanyoyi wajen bunƙasa ci gaban tattalin arziki da zamantakewa. Ya bayyana damuwarsa kan halin da hanyar mai tsawon kilomita 10 ta shiga, wacce a cewarsa ta lalace sakamakon manyan hanyoyin ruwa guda biyu da ke hanyar, abin da ya sa jigilar kaya da sufuri ya zama da matuƙar wuya. Ɗan majalisar ya bayyana cewa al'ummomin da abin ya shafa galibinsu manoma ne da ke noma amfanin gona na kasuwanci wanda ake kaiwa kasuwanni ta hanyar mota. Yayin da yake goyon bayan ƙudurin, Honorable Bashar Isa Jabo, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Tambuwal ta Gabas, ya bayyana cewa gina wannan hanyar zai taimaka wajen bunƙasa kasuwanci da harkar noma, tare da inganta samun damar zuwa makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya ga mazauna yankunan da abin ya shafa.
Da ya sa ni gabatar da wannan ƙorafi saboda irin koken da nake samu ga al'umma wannan yanki na Kufan Zurmi da Sire da Koyo.
Bayan tattaunawa, kakakin majalisar Honorable Tukur Bala Bodinga ya bayyana matsayar majalisar, inda ta buƙaci gwamnatin jiha ta baiwa aikin gina hanyar mai tsawon kilomita 10 muhimmanci domin rage wahalar da jama'ar ƙaramar hukumar Yabo ke fuskanta. A wani labari kuma, kakakin majalisar Honorable Tukur Bala Bodinga ya karrama kwamandan rundunar tsaro ta majalisar Sanusi Umar da ya samu sabon mukami na Assistant Superintendent na 'yan sanda, wato ASP na ɗaya. Ya kuma taya jami'in murnar wannan nasarar tare da yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da sufetan rundunar 'yan sanda na ƙasa haɗi da gwamna Ahmad Aliyu Sokoto bisa irin goyon bayan da suke baiwa jami'an tsaro a cikin jihar. Kakakin ya kuma shawarci sabon jami'in da ya ci gaba da nuna jajircewa da ƙwarewa wajen aiwatar da ayyukansa. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, labaran Alu TV.
To a ɓangaren lafiya ma mun labartar muku cewar a ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto take yi na ganin cewa ta samar da ingantacciyar kiwon lafiya ga ɗaukacin al'ummar jihar, gwamnatin jihar ta nanata ƙudurinta na ci gaba da sanya ido da ma zagaye domin ganin cewa aikin gyaran manyan asibitocin da ake a ƙananan hukumomin jihar Sokoto yana tafiya yadda ya kamata. Kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Faruk Umar Abubakar shi ne ya bayyana haka yayin wata ziyara da suka kai a ƙaramar hukumar Kebbe da ma Dogon Daji da ke ƙaramar hukumar Tambuwal. Wakiliyar ma ɓangaren lafiya Sha Abdullahi Aminu na da ƙarashin wannan rahoton.
A ci gaba da duba ayyukan gyare-gyare da ake gudanarwa a asibitocin gwamnati daban-daban a faɗin jihar Sokoto, wani ɓangare na jajircewar gwamnatin jihar wajen inganta harkar kiwon lafiya, Kwamishinan Lafiya na jihar Sokoto Dr. Faruk Umar Abubakar, wanda daraktan gudanarwa na ma'aikatar lafiya Bashir Bello ya wakilta, ya kai ziyara zuwa asibitin da ke Kebbe domin duba yadda aikin gyaran asibitin yake a halin yanzu. Asibitin wanda aka amince da a yi ma cikakken gyara ya kammala, Kuma za a miƙa shi nan ba da jimawa ba ga ma'aikatan lafiya da al'ummar yankin domin ci gaba da samar da ingantaccen kiwon lafiya. A yayin ziyarar, daraktan ya nuna gamsuwa da inganci da kuma yadda aikin ya gudana, tare da yabawa kamfanin da ke gudanar da aikin bisa bin ƙa'idoji da jadawalin lokaci da aka ba da. Haka kuma, bisa umarnin kwamishinan, daraktan ya ziyarci asibitin da ke Dogon Daji, inda ya bayyana farin cikinsa bisa irin ci gaban da aka samu wajen aikin gyaran asibitin.
Akwai ayyuka da yawa waɗanda suna cikin tsarin kundin aiki na wannan aikin wanda aka ce bill of quantity. Akwai waɗanda kuma saboda kyautatawa da ingantawa shi kai ne ya yi su matsayin sadaka tijariya zuwa gare shi. Kuma alhamdulillah, muna kyauta zaton al'ummar Kebbe da kewaye, Allah ya sa wannan abin shi unhwane su, shi unhwane mu, shi kuma taimaki mai girma gwamna, shi ba shi iko na samun damar aiwatar da sauran asibitocin da ba su samu kawowa ga wannan matakin ba.
Ya bayyana matuƙar gamsuwarsa ga yadda ake tafiyar da ayyukan asibitocin biyu bisa bin ƙa'idoji, tare da yabawa 'yan kwangilar bisa jajircewarsu wajen bin matakan da kwamitin sa ido suka gindaya. Shi ma wakilin ma'aikatar ayyuka, Architect Abubakar Muhammad Kasarawa, ya yaba da yadda 'yan kwangilar suka gudanar da aikin bisa tsarin da aka ba da na kuɗaɗen aikin da ma'aikatar ta tanada.
Lokacin da contractor din yake aiki, muna ƙoƙari muna zuwa, kuma alhamdulillah contractor din yana aiki kamar yadda aka saba.
Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To a nan ma dai mun labarta muku cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin soma gudanar da aikin nan na gyaran babbar kasuwar jihar Sokoto, inda ibtila'in gobara ya afkawa a lokacin da gobara ta tashi a kasuwar. Kwamishinan filaye da gidaje na jihar Sokoto, Nasiru Ali Dan Tsoho, ne ya bayyana haka yayin da ya kai ziyara a wannan kasuwar. Wakilin mu Aminu Alhussaini Amanawa na da ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A lokacin ziyarar dudduba yadda aikin ke gudana, kwamishinan ma'aikatar filaye da gidaje na jihar Sokoto, Barista Nasiru Aliyu Dan Tsoho, ya bayyana cewa aikin share wuraren na da manufa ne domin hannunta wuraren ga 'yan kwangila domin soma ayyukan nasu.
Aiki ya kan kama, kuma insha Allah muna tsammanin kowane lokaci 'yan kwangila za su taso ma wannan wurin. Yanzu haka ana ba da takardun kwangila ga 'yan kwangila wanda za su zo su yi wannan ayyuka. Ya zama wajibi kafin mutum ya zo ya ga wurin da zai aiki. Shi yasa muka zo da ma'aikata ana clearing site na inda za a shigo domin a aiki, domin tabbacin cewa za a fara aiki.
A cewar Barista Nasiru Ali Dan Tsoho, gwamnati na yin duk mai yiwuwa, musamman ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Ahmad Aliyu, domin ganin ta sake gina kasuwar ta Sokoto da ma tallafawa musamman a tsakanin 'yan kasuwar da ibtila'in gobara ya faru da su a baya. Haka ma a lokacin ziyarar, kwamishinan Barista Nasir Ali Dan Tsoho ya buƙaci 'yan kasuwar da ke baje hajar su, musamman a wuraren da za a gudanar da ayyukan, da cewa su gaggauta kwashe nasu ina su domin ba wa 'yan kwangila damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Ana kan rarraba takardun kwangila ga 'yan kwangila, amma kamar da ka gani wurin ba dan kwangila ba zai iya zuwa ya fara aiki. Shi yasa muka ce su dan dakanta mu yi clearing, mu tabbata kowa ya tashi da duk abin da zai kawo matsala na fara aiki. Za mu yi insha Allah daga nan zuwa sati guda.
Haka ma kwamishinan ya buƙaci al'ummar jihar nan ta Sokoto, musamman 'yan kasuwa, da cewa su mara baya da irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi, musamman na ganin an inganta sha'anin kasuwanci a jihar nan ta Sokoto. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To duka a makon da ke shuɗewa dai mun labarta muku cewar kwamitin nan da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin sanya ido kan yadda ake gudanar da ayyukan da gwamnatin jihar ta bayar. Kwamitin da ke kula da gundumar Sokoto ta Gabas kuwa ya kai ziyara a ƙaramar hukumar Gada a karo na biyu domin ganewa idonsa inda ake gudanar da ayyukan da gwamnati ta bayar domin ci gaban al'ummar jihar. Wakilin Murabi Abdullahi Wakili yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Yayin da yake ƙarin haske a kan ziyarar, shugaban kwamitin, wato Muhammadu Bello Nagwari, ya bayyana cewar ziyarar ta farko da suka gudanar ta haifar da sakamako mai kyau, domin in kwangilar da ya dakatar da aikin ginin makaranta a garin Kyaɗawa yanzu ya kusa kammala aikin. Ya jaddada muhimmancin aikin da tasirinsa ga al'umma.
Shugaban ya kuma bayyana jin daɗinsa kan aikin ginin katangar hana ambaliya a garin Kafe, inda ya ce kafin aiwatar da aikin, al'ummar yankin na fuskantar matsananciyar ambaliya, sai dai yanzu da aka kammala aikin katangar, matsalar ambaliyar a garin Kafe ta zama tarihi. Ya ƙara da cewa a yayin da suka kai ziyarar su ta farko inda ake gudanar da sabunta masaukin baƙi na gwamnati da ke ƙaramar hukumar Gada, an shaida musu cewa aikin bai fara ba saboda jami'an tsaron da ke ciki, amma a wannan ziyarar aikin ya riga da ya fara, kuma akwai alamun kammala shi cikin lokaci da inganci.
Mun zagaya mun gani aikin ya fara, kuma ga alama an fara aiki mai kyau. Sauran abubuwan da ba a yi ba, mun ba shawara kamar za a yi su ne, an kare sai a gaya mana, sai mu zo mu sake dubawa, sannan mu tabbatar da aikin cewa ya yi ko bai yi ba.
Ya kuma yi kira ga shugabannin karamar hukumar da su saka ido sosai kan ayyukan tare da tabbatar da cewa ana aiwatar da su yadda ya dace kuma bisa inganci. Shugaban karamar hukumar Gada, Zayyanu Barau Gada, ya yaba da gwamnatin jihar Sokoto bisa jajircewar ta wurin inganta rayuwar jama'a, ka kuma ya bayyana godiyarsa ga kwamitin bisa ziyarar da suka kai domin duba ayyukan da ke gudana a yankinsa, yana mai bayyana su a matsayin manyan nasarori.
Gwamnatoci sun gabata kamin wannan gwamnati, ba mu ga sun ɗauki irin wannan mataki ba na cewa idan aka ba mutane kuɗi da su yi wasu ayyuka ga al'umma, a je a ziyarci ayyukan da suka yi, a tabbatar da cewa shin abin nan sun yi shi ko ba su yi shi ba. Gaskiya wannan wani abu alfahari ne ga wannan gwamnati, kuma muna fatan ɗorewar wannan da fatan Allah ya kaddari cewa mun yi abin da ya kamata ga al'ummarmu.
Barau ya kuma yi alkawarin ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnatin jihar Sokoto wajen dukkanin kokarinta na tabbatar da nagartaccen shugabanci a faɗin jihar. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili.
To duka a makon da ke karewa dai mun labarto muku cewar Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ta nanata ƙudurinta na ƙara haɗa gwiwa kuwa da hukumar nan ta jami'an hulɗa da jama'a da mata samar da bayanai ta ƙasa reshen jihar Sokoto domin ganin cewa an ƙara bunƙasa ƙwarewar aiki a wannan ɓangaren. Wakilin Aminu Hussein Amanawa yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Ziyarar dai na da manufa ne domin ƙarfafa zumunci da bayan aiki tare tsakanin jami'ar ta Usman Danfodiyo da ke nan Sokoto da ma ƙungiyar jami'an hulɗa da jama'a ta ƙasa reshen jihar nan ta Sokoto. Da ke karɓar mambobin ƙungiyar wato a jami'ar ta Usman Danfodiyo da ke nan Sokoto, shugaban jami'ar Farfesa Bashir Garba ya bayyana jin daɗinsa musamman ta yadda ƙungiyar ta himmatu domin tabbatar da bin dokokin aikin sadarwa.
Babu shakka mun farin ciki zuwan su domin muna jin daɗi da kasancewar irin ƙoƙarin da suke yi wurin hulɗa, kyautata hulɗar jama'a da al'umma baki ɗaya. Kuma muna murna kasancewar akwai namu abokan aiki da dama da suke cikin wannan ƙungiya.
A cewar shugaban jami'ar ta Usman Danfodiyo, yanzu haka jami'ar na yin ƙoƙari na ganin ta bunƙasa sashen horar da nazarin aikin jarida da sauran sadarwa domin zamanantar da shi da ma tallafawa na ganin kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu. Tun da farko da yake magantawa yayin ziyarar, shugaban ƙungiyar ta hulɗa da jama'a na jihar nan ta Sokoto, Muhammad Sada Suleiman, ya bayyana buƙatar da ke akwai da samar da haɗin kai musamman a tsakanin jami'ar da kuma ƙungiyar, musamman a ɓangaren horaswa, bincike-bincike da ma wallafe-wallafe, inda bayyana cewa ƙungiyar na yin ƙoƙari na ganin cewa an bunƙasa aikin hulɗa da jama'a jihar ta Sokoto.
Wannan institute ta NIPR ta dawo Sokoto. Da gaskiya akwai ta, amma an ɗan samu wasu 'yan matsaloli da yake abun ya ɗan kwanta ƙwarai, amma alhamdulillahi su can national headquarter sun revive din chapter din, sun shigo. So shi na muka zo domin mu gaya mu university community cewa NIPR ta dawo kuma za ta yi collaborating da su domin ci gaban university da kuma ita kanta Institute of Public Relations.
Ziyarar dai a iya cewa ta buɗe wani sabon babi musamman a tsakanin jami'ar ta Usman Danfodiyo da ke nan Sokoto da kuma ƙungiyar, musamman domin bunƙasa ayyukan hulɗa da jama'a daular ta Usmaniya. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To a nan ma dai mun labarta muku cewar an bayyana cewa ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa tana ci gaba da samun gagarumin ci gaba da ma sauyi ta ɓangaren ayyuka waɗanda suka yi daidai da ƙudurkan Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Jamilu Umar Gwasta, wanda waɗannan aikin suka karaɗe duka ɗaukacin mazaɓun ƙaramar hukumar 11. Naziru Alhaji Sani ya ziyarci wasu daga cikin mazaɓun wannan ƙaramar hukumar, kuma ga shi kan layi da cikin wannan rahoton.
Wannan aikin malale da ake yi a cikin unguwanni a cikin ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa na gudana a mazaɓu huɗu da muka samu kai ziyara a cikin ƙaramar hukumar. A dukkanin mazaɓun da muka kai ziyara, masu ruwa da tsaki na wannan yanki su ne aka baiwa alhakin zaɓo manya-manyan hanyoyi da suke da buƙatar gyara domin sabunta magudanan ruwansu da kuma shimfiɗa musu malale. Yayin wata ziyara da manema labaran Alu TV suka kai a mazaɓar Waziri C, mun tarar da matasa suna bayar da gudunmawa a cikin wannan aiki wanda zai taimaka ƙwarai wurin sama musu da kuɗaɗen shiga.
Zaman banza bai da fa'ida, yana sa yara su kama harka ta sare-sare ko harkar shaye-shaye da sauransu. Amma sanadiyar waɗanga ayyukan da muka yi, sai zan muna yin abu kalau da yaran kuma muna karewa kalau. Insha Allah akwai matashi sama ga 70, ko in ce ma da 70 ƙarƙashi na, waɗanda suna maka wanga ayyukan. Lalle mutane shiya sun gamsu, saboda abinci ma aka daho mana, ana ba mu ruwa, ba mu sayan ruwa, ba mu sayan abinci. Yanzu haka ga abinci can an kawo muna. Kaga mutanen shiya suna jin daɗi, kuma muna zuwa ga shiya muna ɗaukar mutanen shiya aiki, kuma muna waɗanda mun da su kuma muna yi da su.
Da muka zanta da injiniyan da ke kula da aikin, ya bayyana mana cewa wannan aikin malale da ake yi a cikin karamar hukumar ana gudanar da shi bisa tsari mahi inganci wanda akalla zai samu shekaru 20 ana amfani da shi. Haka ma ya ƙara bayyana cewa shugaban karamar hukumar ta Sokoto ta Arewa, wato Jamilu Umar Gwasta, ya yi dukkanin wani tanade-tanade ganin cewa wannan titin malale da ake yi a dukkanin faɗin mazaɓu guda 11 ya zama wata hanya da za ta kawo ci gaba a cikin ƙananan hukumomin da kuma al'ummomin da ke cikin ta. Dattijawa daga dukkanin mazaɓun da muka kai ziyara sun bayyana cewa tun da daɗewa ya kamata a ce an gudanar da wannan aiki, sai dai shigowar shugaban ƙaramar hukumar Jamil Umar Gwasta ya yi nashi ƙoƙari ganin cewa ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa ta samu ci gaba. Haka ma sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jiha mai ci a yanzu ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto kan irin sauyin ci gaba da ta kawo a cikin shekara 2. A dukkanin shiyoyin da muka kai ziyara, mazauna wa'annan yankuna sun bayyana ƙwazonsu da kishinsu ganin cewa sun kare wannan aiki da ake yi musu. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
So duka duka iya abin da muka samu damar kawo muku kenan a wannan makon, da fatar kun ji daɗin kasancewa da wannan shirin. Idan haka ne, ku tarbiyyar mu a wani mako domin jin muhimman ababen da za mu zo muku da su. A madadin waɗanda suke tamayawa domin ganin wannan shirin ya zo muku, Aisha Abdullahi Aminu mai karanta muku a harshen Turanci, Bello Mamman mai hidimar ɗaukar wannan shirin, Jamilu Musa Mai Shanu da ke hidimar tacewa da haɗa wannan shirin, ni Abdulrashid Wadata Buhari nake cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu, ma'assalam.
Dai muke so, dai muke so.
Ba mu bi turba mai gargada da kwazazzabe ba, Alun nan dai muke so.
Ba za mu bi turba mai gargada da kwazazzabe ba, Alun nan dai muke so.
The contractor is CGC Nigeria Limited. Contract sum 324,347,978.0 kobo.
Contract period 6 months. Date of award November 2009. Total length 2.9 kilometer and is completed, sir, for your commissioning.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, the Deputy Governor, Honorable Speaker, Commissioners, and other government officials. Let me start by thanking Almighty Allah for showing us this very historic day. The day when His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, invited me to come to Sokoto and see things for myself and commission some of the good projects that were being completed and also see the ongoing projects. As we have all seen, the governor, within this short period of time, was able to complete 23 roads. At the same time, we have 43 ongoing. He spent over 7 billion naira to complete those projects. And these ongoing projects, I believe very soon they will be completed because contractors are all on site. Now this road, which is Kaduna Road, is completed at the total cost of 324,347,978 7 naira. Is now completed and is 2.9 kilometers. We can see that is dualized. It has street lights, walkways, drainages, and so on and so forth. It has the additives of modern roads anywhere in the world. Your Excellency, congratulations. We have seen the development, we have seen the progress in Sokoto State, and for me, I have learned so much. And of course, whatever is being learned here, I can assure you, Your Excellency will go and do it in Kano State. I congratulate you and through you congratulate the good people of Sokoto State, especially those living in the city who will be using this road. In the night, it will look like the day because of the street light. And of course, nobody is contemplating any pothole here because it's an asphalt and the base, as I've seen from design and I've seen it myself, is stone based. And these are roads that